فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Talata ne, 9 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1440 daidai, wanda ya daidai da 14 ga watan 5 shekara ta 2019. Wannan kuma insha Allah ta'ala shi zama kaset na shida cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin littafin Allah Maɗaukakin Sarki, Alƙur'ani, a wannan cibiya tamu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Kuma taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Taken karatun shine Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. In ba manta ba, muna tafsiri a cikin Soti Yusuf, a inda shekaran jiya mun kwana ne a faifan da Allah ke ba mu labarin cewa ƙala ko Alramma ya kamala ya karanto mana cewa qala wa qala hiya rawadatni an nafsi. An karanta shi, qala hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qublin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin. An karanta, mun fassara ayoyin, dan sharhi da fa'idojin da ke ciki ne kawai za mu cire insha Allah, sai mu ɗora a gaba. A jiya kuma muna ba 'yan uwa haƙuri, ba a sami karatu ba sakamakon wani uzuri. Mun je jarabawa makaranta daga 8 muna sa da zuwa 10 ko kafin nan an taso, sai zama to har bayan 11 ma ba a kawo takardar ba. Wallahu musta'an, da Allah ya haƙuri. To Allah na ba mu labari cewa wannan mata ta tara Annabi Yusuf, ga ta nan a gaban mai gidanta, tana gaya mashi cewa ai Yusuf ɗin nan da ka amince mashi, kaga aika aikar da yake so yi kaza da kaza. Annabi Yusuf sai ja baki shiru kenan. Shine qala hiya rawadatni an nafsi, sai ce a'a, ita ce fa ta neme ni, ba ni ne ne neme ta ba. Ina fatan fahimta. To a nan muna cikin fidda fa'ida da ke na wajen lokaci ya ƙure mana a shekaran jiya. Muka ce kaga malamai suka ce kaga a nan akwai mashru'iyatu difa'i anin nafsi, akwai shar'ancin ka karewa kanka tuhuma ko sharri ko wani abu da aka jefa maka wanda an tabari minhu, baka ba wannan abin. Ina fatan fahimta. Annabi Yusuf da ya ja baki ya shiru, a ƙarshe abin da zai faru sai a mai hukunci, kuma labari ya tafi akan cewa yayi abin da yake nan, duk gari kuma ɗauka ce, oh, ka gan shi kamar mutumin kirki, amma ashe munafiki ne. Ina fatan fahimta. Yusuf sai kare kan cewa a'a, ba haka ba ne, ita ce ta ce kaza, ita ta nemi ni. Ina fatan fahimta. To a makon da ya ga aje da ya ga karatunmu na baya, mun yi ɗan dogon sharhi a nan wajen saboda fa'idarsa shine yadda musulmi suka zama ba sa kare kansu daga tumce-tumce da ake makala masu, da sharance-sharance da ƙarere da ake ɗiba ana yaɓa wa musulmi da musulunci, cewa musulmi mutane marasa son zaman lafiya, musulmi mutane ne masu son kashe mutane, musulmi mutane masu son koma baya, da dai kalmomi ga sunan kala-kala. A ɗebo abubuwa na ƙarya a yaɗa masu, kuma ana amfani da midiya da kuɗaɗe ana yaɓa masu wani abubuwan. Amma Allahumma in ba malamai ba, wanda a majalis irin waɗannan na karantarwa su ne kaɗai ke ba da amsa ga irin wani abubuwa ɗin. Shi kuma majalisi irin wani yana da iyaka, mutane suka zo wajen ka ne za su iya jin wannan abu, sannan sai kuma waɗanda kasad ya kai masu suna su iya jin me aka yi. Amma an faɗa a gidan rediyon Kaduna ko a BBC ko a jaridar This Day ko mecece ma misali.
Abiya ya karaɗa duniya. Kaga wannan raddi bai isa ba, dole sai an samu raddi mai faɗi. Don haka dole masu kuɗi da 'yan boko su san cewa akwai nauyin kare musulunci a kansu. Masu kuɗi da 'yan boko da sarakuna da masu faɗa da masu mukami sani cewa akwai shar'anci, akwai nauyin cewa su kare musulunci kuma su yaɗa shi. Ba wai abin yana hannun ustazai ba ne. Wani abu ya faru sai ya ce to Ustaz, to shikenan, ai abin nan ustazai ne, na malamai ne, ba nasu ne su kaɗai ba. Musuluncin ba nasu ne su kaɗai ba, aljanna ma ba tasu ce su kaɗai ba. Ko kun yadda su kaɗai suke aljanna? Kowa na so shiga ko? To amma kuma aikin shiga aljanna sai zama su kaɗai za su yi? Kun ga ba zai yiwu ba. Da haka dole zama akwai wayewa. Kamata a ce ƙungiyoyi kamar institution irin wannan na Darul Hadisi Salafiya, kamar ƙungiyoyi ta Izala da duk ƙungiyoyin addinai da ake so a ce to suna da wasu majmu'a wanda aka ware kawai suna kallon me midiya take ciki ne, da me da me aka faɗa, menene ke buƙatar ba da amsa, me ya kamata a yi banza da shi ba a ma kalle shi ba, to ya za a ba da amsa ɗin? Sai zaunan aikin da suke yi kenan kawai. Ina fata an fahimci wannan abin. Aikin siyau jarida, gari ya waye su je su so dukkan jaridu, a karanta, a karanta, a fidda, su saurari BBC, su saurari America da Germany da ina ne. Wannan aikin addini su ma suke. Sai a ce to ga bayanai, su ko malaman wajen sai zauna su bita, su nazarin to yaya za a tunkari wannan matsala din, ga irin amsoshin za a bayar, ga kuma abin da ba a bayar ba. Ina fatan fahimta. Yadda ake yaƙa ku haka za ku yaƙa mutane fa. Ba za ku na ku riƙe hannu ba ku ce shi kenan Allah zai muku magani, kamar da da yawa rauni ya samu musulmi sai cewa ai shi kenan Allah na nan. In ka je ka samu wani babban shehi, babban malami, ka ce ana kaza fa, ana shirin musulmi, ka ce shi kenan da su, ai ba za su iya da Allah ba, ba su iya da Qur'ani ba. Haka ne, a zamanin manzon Allah ma arna ba su iya da Allah ba, su iya da Qur'ani ba, amma sai da manzon Allah ya tashi aiki tukuna, sai da sahabbai suka tashi suke aiki tukuru, da yawansu sun mutu wajen kare addinin musulunci. Mu kuma sai mu zauna ba mu kare musulunci ba, ba za a kare addini ba, sannan kuma cewa ana samun wai Allah na nan. Allah na nan mana ƙwarai da gaske, amma wajibi ne mu tashi mu aiki. Jama'a, an fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. To a nan Allah ce wa shahida shahidu min ahliha in kana qamisuhu qudda min qublin. Wani mai shaida cikin danginta, malamai suka ce kawunta ne, wasu suka ce yaro ne, wasu suka ce ala ayi halin da Allah bai ayyana mana a nan ba cewa dai wani mai shaida ko kawunta ne ko yaro ne ƙarami ko wani ma'aikaci ne a gidan dai, shi ma shahidun ne. Sai ba da shaida cewa in kana qamisuhu qudda min qublin, idan zama riga Annabi Yusuf an yaga ta ne ta gaba, fa sadaqat wa huwa min kadhibin, shikenan ta yi gaskiya, shi ya zama cikin makareta. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, idan ko ya zama rigar shi an yanka an yaga ta ne ta baya, fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin, to ya ta zama ta yi ƙarya, shi yana daga cikin masu gaskiya. Ina fatan fahimta. Yanzu wannan me yake karantar da mu kenan? Shine idan bayanai suka zo kama ka masu bugun juna, abin da ke kanka shine natsuwa. Kada kai saurin yanke hukunci, ka tsaya kai bincike tukuna, domin kada kai abin da ka dawo kai da na sani. Daga an gaya maka ka ce a'a, ai za ta aika wance, ko da muguwa ce, ko da fasika ce, ko da ba mutumin kirki ba ce, aka ce ta yi kaza, to da buƙatar ki tsaya ki bincika tukuna. Balantana me nake nan? Balantana mutum da aka san shi da nagarta. Kun fahimci abin nan ko? Domin in baka bincike ba, ko da makarcin ta yi a lokacin yana da gaskiya. Wannan irin abin ya sa wani Behudi ya taɓa musulunta a zamanin Sayyidina Umar. Umar ya da rigar shi yana tafiya a dokin shi, sai Bayahudu ya tsinta. In ba na manta ko rawani ne aka ce ma, shikenan al'umar ya dawo sai ga rigar ko rawanin a hannun wannan Bayahude, sai ce bawan Allah, wannan riga ta wace faɗuwa ta yi, ka bani kana. Sai ce a'a, ba zan baka ba. Sai Umar ya ɗauke shi kai wajen alƙali, shine fa khalifa.
Ai kamata ya sa ƙatta kawai su jibge shi kawai, shikenan a wuce wajen. Koko a ƙwace riga a mai dukan tsace bai hudan banza bai don hobi. A Umar sai ce a je wajen alƙali. In ba na manta Aliyu dan Abi Talib ne, Aliyu ne. Aka je wajen alƙali Shuraihu, kai Shuraihu, eh, ga ƙarar da muke ciki. A Shuraihu ce, to kai Umar, ina shaida cewa wannan rigar taka ce? Ce ba da shaida akan cewa riga ta wace, amma dai riga ta wace. To kai bai hude, ina shaida cewa riga taka ce? Sai ce wace shaida kuma ake nema alƙali? Ga riga a hannuna. Kun fahimta? Alƙali ga Umar baya da shaida, shi kuma Yahudi ba sai an sa tun rantsuwar shi ba ta don tasiri, amma ga kaya a hannunsa. Da aka alƙali shirya ce, to tun da kai baka da shaida ya Ali bin Abi Talib kenan, to shi kenan kai bai hude je ka da kayanka, riga taka ce, tun da shi wanda ya da'awar riga ta ce baya da shaida. Kun fahimta? Wannan bai hude sai ga adalci irin na musulunci, ya ga inda su ne ai an gama kawai. Sai ya dawo daga baya ce, to babu shakka riga ba ta bace, tsintuwa tsintatta ne kuma ta wannan khalifa ne. Ya ba shi rigar shi kuma ya musulunta sakamakon haka din, sakamakon adalci. To kuna ji duk yanda rai ya ɓaci, kuna fahimta? Duk yanda hankali ya tashi, ana buƙatar ka natsu ko ki natsu wajen yin hukunci tukuna. Ba wai dan kana ƙin mutum ba ko da an zo an faɗi magana ke ce a'a ai in dai wane ne zai iya kaza, a'a sai an bincika tukuna. Allah sa kun fahimci wannan abin. Amma fa in ana son zama lafiya tukuna, in ba ka ba kuma to shikenan za a shiga uku. Allah sa mu dace. Wata ran Annabi Dawud ya taɓa irin wannan hukunci din, aka kawo mai ƙaran mutum guda biyu, da mai akuya ƙwara ɗaya da mai akuya guda 99. Sai mai ƙwara ɗayan ya zo wajen Annabi Dawud cewa ya annabin Allah, ɗan uwana yana da akuya 99, ni kuma ina da ƙwara ɗaya, ya matsa min wai sai na bashi akuyan nan. Kun fahimta? Kawai Annabi Dawud sai tausaya mai akuya ƙwara ɗaya, sai ce laqad zalamaka bi su'alin na'ajatika ila ni'ajihi. To ai wannan zalunci ne, ya ma zalunce ka tambaye da ka ce ba shi bai ma ƙara maka bai na so an shata ka guda ɗaya, wanda da ni da ku duka da za a kawo mu hukuncin haka za mu yi. Amma sai Allah ya ce mashi, dawo da kayi kuskure, dan me baka ji ɗaya fati ɗin ba? Daga mai ɗaya kawo ko dan talaka ya kawo sai ka ce za ka yi hukunci tukuna. Ai dole ne sai ka haɗa biyun tukuna. Wanda ya sa Annabi Dawud ya faɗi sujuda ya tuba ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan Allah ya ce mashi, ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa. Mun sa ka ka zama khalifa a bayan ƙasa, ka zama alƙali, ka zama shugaba, kar ka kuskur ka bi son ranka, ka yi adalci. Kun fahimta? Don haka wai dan wannan talaka ne suna faɗa da mai arziki a ce ai goyi bayan talaka, a'a ba nan take ba. Duk hukuncin da za ka yi ana so ka natsu tukuna, ka tara bayanai. In na tara bayanai ne, in na masu husuma ne, tara soje guda biyu. In 'ya'yanki ne suka kawo kayaniya, tara soje guda biyu, manya ne ko ƙanana ne, ko wacce na gidan kaza na gidan kaza, tara suke su ji bayanan su tukuna. Amma mujarradin kawai tunani ka gini akan tunaninka kawai, to wannan zalunci ne, zaka faɗa rami. Kuma ku kalli wannan basarake, tsakanin da Allah waye zai gama tashi da riga irin an ciccire mata kaya kawai ga ta nan irin ana son saduwa da ita, ta zo tana haki, ga wannan garjejen saurayi, me zai tukuna? Ai kawai zai sa takobi ne cire mai kai kawai shikenan. Amma sai nutsu. Ina fatan fahimta. To duk yanda hankalinka ya tashi, ka ringa natsuwa santar da bayanai. Yana ga cin abin da ya taimaki Malam Albani a cikin harkar da'awar shi, har yau ba a iya kamo shi da irin abubuwan ba. Duk yadda hayaniya ta yawa a Najeriya, natsuwa ke sai ya taro bayanai, ya bi can wajen, ya bi can, sai ya gama tattara bayanai tukuna, ya auna, ya reraye, sannan ka ji ya fidda magana, ka ji ta kuma da zafi. Su wanda ta dama su yi su yi su rasa yadda su da wannan magana, domin sun san gaskiya ce, an yi bincike kafin a faɗa. Ina fata an fahimci wannan abun. To Allah sa mu dace. Wannan aya tana nuna mana natsuwar wannan basarake da kuma yin adalci wajen hukunci.
To a nan sai yake cewa falamma ra'a qamisahu qudda min duburin, da ya ga riga an yanka an yaga ta ta baya ne, qala innahu min kaidi kunna. Wannan basarake sai ce ke wannan yana ga cin makircin kuma na mata mun san da shi. Inna kaida kunna azim, lalle ku mata kaidin ku na da girma, wato makircin ku ba dan ƙarami ba ne, babba ne, ƙatoto ne. Kuma wannan ɗaya daga ciki ne wannan abubuwa ɗin. Yanzu inda na bai sake da na sara wayan wannan yaro kenan. Kin yi laifi, kin makale da wani yanayi kawai kin makala mai. To wannan ɗaya daga cikin makircin mata ne. Kun ga malamai suke cewa kun ga nan wajen Allah da ya tashi faɗin kaidin shaidan sai ce mene? Inna kaida shaytana kana da'ifan. Allah ce makircin shaidan, shaidan iblis dai, Allah ce makircin shi mai rauni ne. Amma da ya zo wajen makircin mata sai ce makircin mata mai girma ne. Ina fatan fahimta. Don galiban ma farautar shaidan ta matan yake biye farauci abin da zai farauta. An fahimci wani abin ko? To Allah shi kyauta. Inna kaida kunna azim, Allah ce lalle makircin ku mata yana da girma ƙwarai da gaske. To za mu zo mu ci a ƙarshen waccan kissa ɗin, makirci ya kasu gida biyu ne. Akwai makirci mai kyau, akwai makirci mara kyau. In aka ce mutum baya da makirci gaba ɗaya, wannan siffa ta yabo ko ba ta yabo ba? Ku ba ni amsa. Ce wancan ba ta da makirci kwata-kwata, kowa na bai da makirci kwata-kwata, an yabe shi ne ko an soke shi? Eh, an zage shi. To aka ce ya cika makirci kuma fa? To nan ma kaga dai aibu ne kenan. To ya za a tsaya kenan? Dole sai a tsaya kan tsaki. Mwana na da makirci amma mai kyau. Kun fahimta? Domin akwai inda makircin za mu zo mu ji yanzu yake zama wajibi a gare ka. Kun fahimta? Akwai zama musahabi, akwai lokaci, ya danganta ne da yadda ka tsinci kanka ne shi makirci. Ba zai a ce mutum bai da makirci ba, wannan ya zama rauni ya mai yawa, ƙarshe kat bai iya komai kenan. Idan kuma makirci ya yi yawa, to kuma ƙarshe yana koma kan mai shi ne. Kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Sai wannan basara ke ce Yusuf arid an hadha, ya kai Yusufa ka kau da kai daga wannan labari, kar ka gaya kowa. A arid an hadha, ka yi kaman ba a yi ba. Wastaghfiri li dhanbiki, ke kuma ki roki Allah gafarar zunubanki. Innaki kunti min khadiina, domin kin kasance cikin masu laifi. Kun fahimta? A nan sai malamai suka ce akwai fa'ida ma da za mu fuskanta a nan wajen. Na farko me kenan? Na farko an so suturta laifin mai laifi. Ba daidai ba daga kawai ka ga wani na kaza ko wance na kaza, kai maza ka zama BBC, kai maza ka ci gaba da yaɗawa. Ina fatan fahimta. Wani musamman mutumin ma da ba a san shi da irin laifin ba, domin Zulaikha ba a san ta da wani laifin ba, kuma tana tare da wannan bawan Allah tsawon lokaci. To ya kamata a ce an yi sirranta laifi. Ba dukkan abu zaki kina yaɗa ba. Me ma amfani yaɗa laifi kin ga wancan na kaza? To wasu kuma har jiki suke su ji wani abu na aibi a wajen wani sai suna yaɗawa. Wannan ba ɗabi'a ce ta musulunci, musulunci bai koyi da mu ba. Ina fata mun fahimci wannan abin. A nan Jabir Jar ya ce cewa wannan ya nuna mana shar'ancin, ya ce istihbabu sitri alal musi'i wa karahiyat isha'ati dhunubi bainan nas. An so ka sirta wanda ya laifi, sannan ba a son yaɗa zunubai kuma a cikin mutane. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya ga wani musulmi na wani laifi sai ya rufa mai asiri akan laifin nan nasa, to Allah zai suturta shi ma duniya da kiyama. Me ake nufi kenan? Idan ya zama shi da Allah ne, misali haƙƙin Allah ne ba haƙƙin mutane ya ci ba, Ka ga yawon laifi daban wanda ba ya saba da shi, sai ka kira shi gefe, wani e kaga kaza bai dace da kai ba, ja mai aya, ja mai hadisi, ki mata wa'azi, Allah ya kiyaye. Kuma wannan abin da kika ji ba zan ga kowa ba, Allah ne gani sai ni na gani, to amma ki kiyaye wannan abu, bai kamata kina ci gaba da wannan abu ba. Kuma ba ki ga kowa ba, Ba ƙosa za ki kurabu ba, ina fatan fahimta, ki je ki gaba da yaɗawa ba. Kake ta ɗan Sakwato, wai ɗan Sakwata ne, kun san wasu ba sa fawa, wasu mutane haka can Sakwato. Ya fita cirani shikenan sai je kama sana'a fawa. Ana nan sai wani ɗan garin sai zo shi yana fawa, suna cewa fawa rinji. Ya gan shi yana fawa sai ce, a'a, wane rinji ka kai? Ya ce da Allah taho. Ya zo yanka mai nama ya ci, ya tara mai nama, ya ɗauki kuɗi, ya ce da Allah in ka zo gida kakka hiɗi ka gan ina rinji. Ya ce ai ba maji ba mai jin wannan maganar. Ina fatan fahimta. Sai ya sa kuɗi, sai da ya shirya zai koma garin, sai ya ce har ya kama hanya, ya ce don Allah ka te kai ka hiɗi, har sun rabu. Sai ce kai wani taho, ce to, ce in kuɗinka, wallahi dan batu zawo na. Kun san batu ko? Wato magana zawo ce, in ya zo sai ya fita. Ban iya riƙe baki na a ce ban kai ban hiɗi kana rinji ba. Ma'ana ya ƙosa je gida, mene ya fara barbaɗawa kenan. So jama'a, ba a son yaɗa zunubi. Kuma ku ji, duk mutumin da ke ƙoƙarin yaɗa laifuffukan mutane, to yana nan sai Allah ya jarabce shi da irin wa'annan laifuffuka ɗin. Har daɗi kike ji ko har daɗi kake ji ka ga wana ka za ka je ka yaɗa, to Allah zai jarabce ka da irin wannan bala'in ko kuma makamancin irin wannan bala'i ɗin. Don haka mu saba da suturta ƴan uwan musulmi. Allah sa mu dace. Ina jin shi ne ƙarshen fa'idoji da ke wannan hadisi. Malam, bismillah. Wa qala niswatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم
Na'am. To, ga wannan faifai kuma daga nan. Allah ya ce wa qala niswatun fil madinati, wasu mata a garin Madina, matan manya, matan kwamishinoni da daraktoci da permanent secretary, tunda matan manya ce ita ma dama su ne za su zama mene kawayenta ko. Wa qala niswatun fil madina, wasu mata a garin Madina suka ga cewa imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi, matan yallaɓai, matan minista, tana ta fama tana neman wannan bawan nata. Turawidu ay ɗalibu, fataha ay gulamaha, tana ta neman wannan bawan nata da cewa sai ya fasikanci da ita.
Qad shagafaha hubba, lalle san wannan yaron ya mamaye zuciyar bawa Allah nan gaba ɗaya, ta losing control kenan, ji mata kenan ke ba da fira. Qad shagafaha hubba, an fahimta? Ashagafu wata fata ce a zuciya, to ma'ana santa ya huda, sanda take mai ya huda zuciyarta, ya shige can ciki ta yadda ma mai kenan ba zai fita ba. Kun fahimta? Suka ce inna naraha fi dalalin mubin, lallai inna, lalle mu irin lanaraha, tabbas muna ganin ta, fi dalalin mubin, tana cikin bata wadda ke a fili, wadda kowa zai iya ganewa. Wannan ba wanda ba zai gane cewa wannan mata ta riga ta bata ba, ta yi aikata laifi, ba buƙatar sai an sharhi. Wannan firan mata kenan a cikin gari. To yanzu ina amfanin wancan suturta da aka ce Yusuf a'rid an hadha wastaghfir li dhanbiki? Kun san dai Yusuf ba zai je ya ba da labarin nan ba, ita ma ba ta kai labari ba, mai gidan ba zai kai labari ba, wancan ba zai kai labari ba. To amma sai ka auna cewa gida irin na manya wannan zai wahala wasu abubuwa, mutane da yawa a ciki, zai wahala magana koya bata bulla ba. Ka je gidan sarakuna, in kana son bayanan cikin gida, ka ne wannan masu aikin cikin gidan. Kaka je wajen ɗan sarki ko matar sarki, ba ta gaya maka ba, amma samun boyi-boyi mai shara a cikin gida, mai wanke-wanke, za ka ji bayanai. Komai ake gina suna nan, Allah ba su kaifin basirar gano mai ake ciki. To wataƙila cikinsu ne suka fara fidda labari. An so a kulle labari amma ya fita. Shine malamai suke cewa sirri mutum ɗaya ne sirri, amma yana kaiwa biyu, uku, to ya tashi daga sirri. Da haka ana son mutum ya zama da sirri, ke zama mai sirri. Na fata kun fahimta. Duk abin da kaga bai kamata wani ya ji ba, bawa kanki. Ba wata ƙawalli, wannan ƙawallin za ku iya ɓatawa. Ya kamata ku san da haka. Duk yadda kuke ɗasawa da wata ƙawa, kullum sai ta zo gidanku, ke ma ki raka ta, taimaki rakiyar kura, ke ma ta ƙara koki. Ka san mata akwai wani irin rakiyar. Ina fatan fahimta. Wannan duk bai nuna cewa ki zama baki da sirri ba. Ko ƴan uwarki ce, ki zama kina da sirri. Akwai abin da kanki kawai kika sani, ke kaɗai kika san wannan abun. Amma idan kika zama ballagaza, komai sai kin faɗa, wai an gamar yaban, ai ita ba ta da rufi. Radda abin zai dawo maki zaki da na sani, radda abin zai dawo maka zaka da na sani. Da haka dole mutum ya zama yana da mene? Yana da sirrin da shi kaɗai sani. Kuma na ga maku sirri kai ne kawai sirrin, amma idan wani ya sani, wani ya ƙara sani, ta sani, to shikenan baka da wani sirri ɗan yan uwa. Kun fahimta? Ga shi dai a nan wajen mene sun ƙoƙarin su mene su rufe wannan bayani, amma dai kuma ya fita. Jama'an fahimci wani abun ko? Imamul Qahtani yana karantar mu cewa lalle kai ƙoƙarin iyaka ƙoƙarinka ka rufe sirrinka, kada wani ya sani. Ce ko Khalil shine aboki na kusa, ya ce to sirrinka ma kashi ma ya sani, domin ya ce ai abokin yakan juya zama abokin gaba. Cikin kunan ba wata ba akwai wadda ba ta da wata ƙawa da suka taɓa ɓatawa da ita. Cikin ku kowa akwai wadda ƙawa da suka taɓa ɓatawa, kuma wataƙila ma ka ji zage-zage da tonon asiri. Alhamdulillahi, ni dai ba kaza ba kaza ba ce, kuma kaza da kaza da kaza, daga habaici har abin ya fito fili. Haka ne ko ba haka ba? To kun ga musulunci na ba mu ladabin ya ake magana, ya ake kiyaye ta. Ke kuma sai mu waki wa'azi, idan har mutum ya ce maki kaza sirri ne, wance ko bai ce maki sirri ba, ta kawo maki labarin damuwarta ko wani abu, bai kamata ki ga wani ba, domin shi kuma akwai zunubi fa. Mutum ya ga maka sirrin shi, ka je ka watsa, to ka yi haramun. Ina fata kun fahimci wani abin. Sai na Abubakar, Allah ƙara masa yadda, da Umar shi Hafsa ta yi zawarci ta gama, Umar ya je ya samu Abubakar cewa Abubakar, za ka auri Hafsa? Kun fahimta? Ba fa ya rasa yadda zai ta ba ne, kamar da kuke gani ku mata yanzu, idan aka je aka ce wa wani auruwance, sai kuna gana an wulaƙanta ni, ai ku bari ya zo da kanshi. Ina fata ba wulakanci ba ne.
Salaf sun yi haka. Amma ku yanzu mata yanzu da 'yan matan dole aka ce wai ina ganin bari wani a turowa ne, sai a ce a bari wallahi ai wannan shikenan. Umar ya ce wa Abubakar, hallaka fi Hafsa, kana da kwaɗayi ka zo ka aure Hafsa? Abubakar sai ya shiru bai ce da shi komai ba. Ina fatan fahimta. Ya ce ba za ka ce komai, ya shiru ƙyale shi. Umar ya tafi, kun san fushi. Ya je samu Usman, Usman ma bai ba da amsa ba. Kawai kwana biyu kawai sai Umar sai ji annabi ya aiko cewa yana son Hafsa. Kun fahimta? To da aka zo aka auren shine sai na Abubakar ce Umar, eh, watakila da kai magana kan yarka ka ji haushi da ban baka amsa ko? Sai ce eh. Sai ce abin da ya sa mun yi fira da abokina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya nuna min cewa yana da kwaɗayin auren Hafsa, na haka bai kamata in baka labarin ba domin ni da shi muka yi magana, domin sirrin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma bai kamata in ki ba, kuma ban sani ba shin ra'ayin shi na nan akai ko ya canza, dan in ya canza ni kuma zan yi aura. Malamai suna kawo a wajen babin kiyaye sirrin ɗan uwa musulmi. Kun fahimci wani abun ko? Da aka kiyaye sirrin da aka gaya maki wajibi ne. Kuma ku lura, in an ce sirri ba fa sai mutum ya ce maka sirri ba ne. Akwai bayanan mutum zai gaya maka kai ka san sirri ne. Ina fata an fahimci wannan abu. Don haka wajibi ne kiyaye sirri tun daga farko. Kai mai sirrin ka fa kiyaye naka, in kai kuma an gaya maka wajibi ne kai kiyaye ka gaya wa mutane. Allah sa mu dace. To sirri dai daga nan gidan sarki ya fita, har mata ga su nan an taru ana gulma. Kaji ma saboda gulma har taruwa suka yi. Allah ya ce falamma sami'at bi makarihinna, a lokacin da ita wannan baiwa Allah ta ji labarin makircin da suke shirya mata. Mun fahimta? Wato malamai suka ce lokacin da suka ji labarin Yusuf da kyan shi, sai suka fara shirya kuma yaya za a yi su ma su iya ganin Yusuf ɗin nan. Shi ne makircin. Sai aka ce a fusata ta don ta kira mitin misali. Aka ta shige-shigen da za a fusata ta, ta jawo su su ma su yi ido huɗu Yusuf ta ga wani irin mutum ne wannan ɗin. Kun fahimta? To shine malamai suka ce falamma sami'at bi makarihinna, ko kuma ya zama kawai magana kawai zalla ita ce makirci ɗin. Arsalat ilaihinna, sai ta aika zuwa ga matan nan tana kiransu taro. Wa a'tadat lahunna muttaka'an, ta tattala masu muttaka'an shine wajen zama, wajen kashin gida, shine muttaka'an. Wasu ka ce muttaka'an shine at-ta'am, ta tattala masu abincin nau'i nau'i gashi nan. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan, sai ka auna irin abincin mala'u ko me za a samu a abincin mala'u? An kira taro za a yi walima, apple, haka ne ko ba haka ba? Irin su lemu, su abarba, su kankana, dan abin da za a yanka da wuka, kuma irin naman nan katin katin, ba irin wanda ka ɗauka ni jefa yanki da kanka kenan. Haka na gashi ta tattala masu. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan, ta ɗauki wuka ta ba kowace ɗaya daga ciki dan kan wata ta rasa wuƙar yanka hannunta kenan. Ina fatan kun fahimta. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan, ta ba kowace wuka. Wa qalat khuruj alaihinna, sai ta je ta sami su dama ta aje shi a gefe, ta ce to fita ka wuce ta gaban su. Malamai suka ce sai da ta auna ta sa mai kayan sallah, ta yi mai ado tukuna, ta ce cire riga kaza, ta ga sai da ya fito fes a inda yake Yusuf din. Kun fahimta? Sannan ta ce ukhruj alaihinna, fita ka wuce inda suke. Mata suna nan gasar duk a tuntum. Kun san tuntum aiko? Irin wanda abu da kaɗan cin gida gidan masu kuɗi haka, ban san yanzu ko ana yin shi ba haka dai. Suna nan gasar duk barbaje haka, gasar mata haka. Sai ce to je ka wuce ta gaban su. Annabi Yusuf sai ya sako kafa, assalamu alaikum. Kun ga ba zai iya sallama ba tunda annabi wa alaikum assalam, kowace dago kai ta kalla. Ina fatan fahimta. Sai ce falamma ra'ainahu, lokacin da suka ga annabi su ya fito, aka bar nahu, sai suka girmama shi gaba ɗaya, jikin sai kama kyarkyata. Wa qatta'ana aydiyahunna, suka ringa yanyanke hannayensu. Kun ji ba? Wa qatta'ana, Wannan tad'ifi na fi'ili yana cewa sun ta yi, ba wai so ɗaya suka yanke hannun ba. Ai ya kamata ko so ɗaya mutum yanke hannun shi ɗan ji zafi ya kalla haka dai ko. To amma saboda gale ga suna suna kallon Annabi Yusuf ana ta yanka hannu. Ba fa apple ake yankawa ba, ba lemun zaƙi ba, ana ta yanka hannu haka. Wa qulna hasha lillahi, suka ce ta tsarki ya tabbata ga Allah. Ma hadha basharan, wannan ba mutum ba ne. Ma hadha basharan, ai ma hadha bi bashar, wannan ba mutum ba ne. Domin in dai mutum ne mun saba ganin kyawawan mutane, amma dai ba mu taɓa ganin irin wannan ba. In hadha illa malakun karim, wannan ba kowa ba ne face mala'ika ne, a mala'iku ma babban su, mai girma da daraja a cikin mala'ikun, ba ordinary mala'ika ba. Kun fahimta? Qalat, to tunda yanzu abu ya faru, kun fahimta me zai faru kenan? Sai ita ma abin ya taso mata, tunda su ma sun shagala cikin wannan rikicin da ta shiga ciki, har mata ga sun fita fita hayyacinsu, don ita bata taɓa yankewa ba. An fahimci wannan abun ko? To ita ma shikenan ga to shikenan kawai a tsunduma. Qala, sai ta ce fa zalikunna alladhi lumtunni fihi, wannan shine mutumin da kukan ga zargina a kansa, gashi nan wannan din. Malamai suka ce da ya je ta ce to dawo, ya dawo, ta ce to tsaya nan, tunda bawa ne bayan da ya iya. Kun fahimta? An mallake shi, sai ya tsaya nan kuma a gabansu. To ka gana jin za a ci gaba da ke hannaye ɗin nan kam lalle kam, tun da gashi nan a gabansu. Ta ce to gashi nan wannan shine kuke zargi na a kansa. Wala qad rawatuhu an nafsihi, babu shakka na taɓa neman shi a kaina cewa ya zo ya sadu da ni. Fasta'asam, sai na wai shi mutumin kirki ne, ya dinga kwanin famtana'a, ya ƙi yawan daddage ciciji. Wala in lam yaf'al ma amurhu, wallahi idan bai aikata abin da nake umarta shi ba. Yanzu kuma ya koma faɗa kenan ko? Ya koma da tahdid. Wala in lam yaf'al ma amurhu, wallahi idan har bai aikata abin da nake umarta shi ba, la yusjananna, tabbas sai an ɗaure shi, sai an kai shi gidan yari. Wala yakunan mina sagirina, kuma tabbas sai ya zama cikin kaskantattu a garin nan. Ba yana ganin an bashi gidan sarakuna da motoci na ta hawa, to wallahi sai ya shiga kaskanci. Dole ɗayan biyu guda biyu kuwa, ko dai abin da ake so, ko kuma wallahi tallahi gidan yari a wulaƙanta shi kuma. Allahu akbar, bawan Allah ya shiga bala'i. Qala, sai ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya, ya Ubangiji gidan yari ya fi soyuwa a gare ni, mimma ya da'una ni ile, fiye da abin da suke kira na zuwa gare shi na fasikanci. Na fi son gidan yari din. Kaji mata masu kai annabin Allah gidan yari. Ina fatan fahimta. Wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Allah idan har baka kauda makircinsu daga gare ni ba. Kun ga karatun da muka yi baya sau biyu kenan. Baya da za a yi mutum ba iya samun daidaito akan addini sai da taimakon Allah. Ko? Ya Allah idan baka taimake ni ba, ka kauda makircin matan nan a gare ni ba, asbu ilaihi na zan karkata zuwa ga abin da suke nema. Ina fatan fahimta. Malamai suke ba labari cewa haka aka yi matan fa, ba wai Zulaiha ce take neman shi ba, sai kuma da fitinan mace ɗaya ke fama da ita. To yanzu kuma matan gari kaf matan manya sun rikici. Malamai masu ba labari suna labarin ba da Qur'ani ya zo ba. Wai mutum ya je gida ya sallama ga mata ta ce Yusuf ne? Ce ke ba Yusuf ba ne, ni ne fa wani auto. Ana ɗauka Yusuf ne. Gaba ɗaya ga ƙasa ta rikici, ministoci da sarakuna gaba ɗaya gidajen su ya rikici. To kaga bala'in ya ƙaro ba ne Annabi Yusuf. To shi ne ke addu'a cewa ya Allah ka kauda wayannan mata da gare ni, idan baka haka ba asbu ilaihina zan karkata zuwa gare su, wa akun minal jahilina zan kasance cikin jahilai ne kenan. Jahilai su ne masu keta alfarmar dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Shine asbu ilaihinna ai amilu ilaihinna illa tasrifi anni kaidahunna. Fastajaba lahu rabbuhu, sai ubangijinsa Allah Maɗaukakin sarki ya amsa masa addu'arsa.
Mai addu'a da yake nan shine ya fi son gidan yari, kuma yana fatan Allah kau da wannan mata gare shi. Fasarafa anhu kaidahunna, sai Allah ya kauda kaidin wa'annan matan daga shi Annabi Yusuf ɗin. Ta wace hanya? Za mu zo mu ta zuwa ya koma gidan yari. Innahu huwa sami'ul alim, domin Allah Maɗaukakin sarki shi mai ji ne kuma masani ne. Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya ji roƙon Annabi Yusuf, sannan kuma ya san halin da Annabi Yusuf ya shiga ciki. Jama'a, na fata an fahimci wani abun. To wannan hoton wannan kissa kenan. Yanzu Yusuf ya gama combat da mata, sun kai shi mene? Za su kai shi gidan yari. Za mu zo mu ji ai da mu tashi kenan insha Allah ta'ala. Sai fa'idojin da ke cikin wa'annan ayoyi da muke karantawa. Kun fahimta? Na farko dai mun karanta cewa babu kyau mene? Yaɗa alfasha, yaɗa laifuffuka. To a wa'annan ayoyi makantawa, qala niswatun fil Madinati imra'atul aziz turawidu fata an nafsihi. Al-imam Ibn Qayyim al-Jawziyya cikin Ighathatul Lahfan sai ce akwai nau'in zalunci daga su wa'annan mata din. Na farko, wa qalat imra'atul fil Madinati imra'atul azizi, makircin suka fara yi na zarginta da aibata ta shine mene? Madadin su kira sunanta, ai sun san sunanta, misali sai first ladies, ko kuma a ce Zulaiha din, oh Zulaihatu matar wane. Wai suka ce imra'atul azizi, matar yallaɓai, sai suka kira ta da sunan muƙamin da take shi, domin muƙamin miji muƙamin mata. Kun fahimci abin ko? Sai suka kira ta da sunan wannan muƙamin din. Turawidu, suka kawo fi'ili mudari'i, ma'ana tana ta yi, tana ta neman shi. Alhalin kuma ji Allah ba mu labari mene? Warawadatu ne, so ɗaya ne ta neme shi. Annabsi ƙarshe gafahu ba, sai ce to wannan suka ce inna hadda ta haƙiƙi, suna cewa tabbas lanaraha, muna ganta fi dalalin mubin, ta riga ta bata. Ibn Qayyim ya ce ka ganin sun tara zargi kala kala waɗanda ma wasu ba haka suke ba a cikin maganganun, amma sun jefa wannan mata ɗin. To falamma sami arabi makarihinna, da ta ji makircin da suke aikatawa, to nan ne za mu zo mu daurin magana da muka fara cewa shin mutum yana kyau zama da yana da makirci ko bai da shi. Yanzu wannan mata da za ta fitar je ta same su a gida a gida, ko kuma ta tara su ta ce wallahi ƙarya ake mun, ni ban neme shi da fasikanci ba sai so ɗaya ko kaza da kaza, za su yadda? Ba za su yadda ba. Sai ce kaji wata za ta wanke kanta, munafaka Allah. To sai ta mene? Ta yi amfani da nata makircin, sai ta tunani ya za ta iya wanke kanta. Kun fahimta ko? Shine sai ta ɗauki matakin gayyato su gaba ɗaya, kan wata ta zama bata nan. Ta ba su kayan cin daɗi da komai da komai, sannan ta kawo wuƙaƙe irin nata makircin don su ɗanɗana zafi, su ji ga zafi suna yanka, da kuma irin yadda ta daɗe tana fama tana zaune da wannan yaro bai ta neme shi ba. Su kuma a lokaci da sun kiyaye, ma'ana sun rikice, sai ta samo su wuƙa wanda su ringa yanka jikinsu ba su ma ji ba. Kun fahimta? Sai Ibn Qayyim ke cewa yanzu nan makirci ne da makirci. Su sun mata makirci yawa ce na bata mata suna a gari, ita kuma ta ƙulla makircin wanke kanta. Ina fata an fahimci wannan abun, ta hanyar kuma da mene da ta fita su. Da haka sai Ibn Qayyim Jauzi ke cewa a nan, Jauzi yake cewa a nan ya nuna cewa akwai sharɗancin shar'ancin kare kai da irin makircin da ya halasta. A nan kuma Allah bai aibata ta da irin makircin da ta ɗauko wajen wanke kanta ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Don haka makirci hatta Allah Maɗaukakin sarki akwai siffar shi ta almakaru, yana da siffa ta almakaru. Kun gane? To amma almakaru wanne? Allah ba yana ƙure makirci don ya cutar da wani ba, sai dai don ko ya bayyanar da gaskiya. An fahimci wani abun ko? Ko ya goyi bayan ita gaskiya ɗin. Da haka babu laifin kin shirya makirci, an maki wani abu da zai ɓata maki suna ko zai maki kaza, ki mene? Ki shirya makircin da za ki fitar da kanki daga wannan abin da ake tuhumar ki. Ina fatan fahimta. Da dai hanyoyin da makirci ya halasta. Shi sa kun ga Annabi a nan wajen Da yake bai da lafiya zai rasu, ya ce a ce Abubakar ya je ya sallah. Nana Aisha ta ce mene? Ai mutum ne mai raunin zuciya, ya tsaya gaban mutane kuka yake yi. Annabi ya ce tashi ki bani waje. Ta je ta zugo Hafsa. Wannan makirci ne Aisha ta shirya. Ta ce Hafsa, ki je ki samu manzon Allah, kin ga babana yana da rauni, ke ne baban ke da ƙarfi. Ki je ki ce mace Abubakar yana kuka yana sallah, a sa wani. A Hafsa ta zo, ya Rasulullahi, inna Ababakar rajulun raqiqul qalb, raqiqul qalb, mutum ne mai taushin zuciya, idan ya tsaya mutane kuka yake yana sallah, ka sa wani mana. Annabi ya ce muru Ababakar falyusalli bin nasi. Ta maimaita, ya ce tashi ki bani waje. Suka je aka ƙara dawa, annabi ya ce inna kunna lantuna sahibi Yusuf, ku ne dai abokan Annabi Yusuf, irin matan nan da suka yi wa Annabi Yusuf makirci. To ta ina annabi ya kamanta matan shi da sun nemi wani annabi fasikanci? Ai ba wani annabi in ba shi ba, ko ba haka ba? Ashe ba abin da yake nufi cewa sun nemi wani annabi fasikanci da su ba ne. Kuma a wani kes ne? A'a, hila, dabara da Aisha ta sa a wajen shine yake nufi a nan wajen. Aisha tana sane annabi ba zai taɓa yadda wani wa mutane sallah ba in ba babanta ba. Kuna lura? Ta san da haka 100%. To amma karan farko da annabi ya ce ki je ki ce a baban ke mutane sallah, da Aisha ta fito ta ce mutane, kai jama'a, annabi ya ce babana ya zama liman, me za a ce? Ta influencing ɗin manzon Allah, ko ma ta canza magana, ko kuma ita ta ba da shawara saboda a ce babanta ne gaba. Ina fatan fahimta. To ya za ta yi dan a gane cewa ra'ayin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama? Kun fahimci wani abun ko? Shine sai ta koma wa zuwa hila da makirci na ta wanke kanta cewa ba ita ta sa ba, kuma ta ƙara bayyanar da matsayin mahaifinta a ina? A cikin waɗannan sahabbai ɗin. Shine ta koma gefe ta turo Hafsa, sai da gari ya cika a garin Madina ana cewa ana ta musu tsakanin matan manzon Allah da manzon Allah cewa ya ce su je cewa ne sallah, sun ki faɗa. Sai da kowa ya sani, sannan labari ka Abubakar cewa annabi ya ce je ya sallah. Kaga Aisha ta wanke kanta, ta wanke babanta, sannan ta ƙara fito da matsayin mahaifinta. Matakai guda uku. Ta wace hanya? Ta hanyar makirci. To irin wannan makircin ba laifi ba ne. Ina fatan kun fahimci wannan abin sosai, ku tsara ku lura. Amma makirci na ki kori kishiya a gida, ko kuma ki mene, makirci na ki raba uba da 'ya'yan shi, wanda ba ke kika haifa ba, makirci na ki cutar da mijinki, ko ki raba miji da uwar shi. Duk mata a wannan zamanin suna yin wannan abin. Akwai wani yare da suna cewa wai miji ma kansa suke ce da ita ne, ko menene, ko HIV mene, ban ji ba, hawan jini ko? To ka ji ma, wai uwar da ta haifa ɗan nan ta goya ya girma, ha ke ma za a zo kanki, ke ma za ki haifa ai ko zai maki daɗi ke ma maki haka? To har wasu za su je su wajen har wajen tsibbu saboda bene a ba su maganin manta uwa. Wannan magana ce haka nan mata sun san da wannan magana nake faɗa. In ku ustazai na ba ku sani ba, su wanda karatun zai je wajen su sun san da wannan abin. Haba mata, ku ji tsoron Allah. Yaushe za a ce wai uwar miji ta zama wulaƙantacciya a wajenki, har kuma ma so kike ta zama wata bola, sai abin ke dama kika bata ko kika sa shi mata? Kin yi adalci? Zai maki daɗi ke ma naki ɗan ya maki haka? To duk sanda kike wannan abin, ki ringa tuna cewa ke ma kina haihuwa, ke ma za ta zo kanki. Ina fata an fahimta. To irin wannan makircin kun ga ba makirci ne mai kyau ba. Ina fatan fahimta. Ki sai da ke kalalame shi, ko da zuwa gida ba zai iya zuwa ba. Ki san da ke kamar mallake shi, ATM card ɗin shi, komai na shi na hannunki, kyauta in zai sai ya faɗa maki. Wani ba makirci ne mai kyau ba. Sai wani ga dama a ba. Wani ba makirci ne mai kyau ba.
Malam Kabir Gombe ke ba da labari cewa wani fa ya takanas ta Kano daga ƙauyen garinsu, ya haifi ɗan, ya sa shi a makaranta, ya karatun, ya samu aiki, ya zama babban mutum, yana Abuja, bai zo inda suke ba. Bukata ta kama uban, ya tashi ya je har Abuja ya same shi fa. Ya je ofis ya same shi, ce babanka ne ke sallama. Baba na iya zo gan shi. To ni baba, ni ba na son ana biyo ni ofis, wannan abubuwa kuma family issue. Kaji fa, family issues suna wajen hajiya ne, ni ba na kamata a zo a same ni ba. Ma'ana hatta iya kalalime uban mene, ta tattara family issue ta sa aljihu. Me kai namiji barin mace da family issue in ba irin abin da shafe ta ba? Ana biki ba shi zai je biki ba, ita zai tura. An haihu zai tura ta je haihuwa. Wannan aikan da akwai wanda mata an san normal suke yi, amma za ka ba babanka kujerar aikin haji ko umara, za ka biya mai bukata, za ka yi kaza, ko za ka ba wanka gida, ko za ka ba kaninka, ko za me ya haɗa ta da wannan abubuwan? Ku kuma mata kuna nan kuna so komai ku har haɗe gaba ɗaya, ku mallake kakaf. Wannan ba adalci kuke kanku ba, kuma zai dawo kanku. Makirci ne kuke wanda mene zai backfiring, zai dawo kanku ne. Dan Allah ya ce wala yahiqu makru sayyi illa bi ahlihi. Mummunan makirci bai komawa kan kowa sai masu shi. Zaki mewa Allah baki sa ki ga cewa duk an yi din, to kuma ƙarshen ta sai ki mutu da ciwon kansa, duk kuɗin kika tara ta ƙare a kan ciwon. Ina fatan fahimta. Allah ɗaki da bala'o'i kala kala. Wancan uba an gaya muku cewa kai sai fa wai a kori kura aka sa shi ma, ba za a sa shi a motar mai gida ko tata ba, a kori kura wai a aika shi wai ya koma gida. Da ku mata ku kiyaye. Allah ya wadata ku da makirci, kuma Allah ya jinjina makircin ku. Ɗaya daga cikin makircin da aka jinjina, gashi annabi su kun jefa shi a gidan yari. Wul gashi nan ya tafi gidan yari malam. Ina fata kuna fahimta wannan abin. Allah shi kyauta. Ki zama mutu ne kirki ta yadda wata idan mijinki ya zo ya kawo ƙara ma, baban zai ce kai arziki wallahi baka isa ba. Don akwai matan da wallahi iyayensu, sarakansu suke zama gata a gare su. Me yasa baki wannan makircin ba? Kafin shi ya ce ai kaza, sai ke ce a fara kai baba da mama tukuna. Da kika je ziyara gidan maman, kin taɓa share mata ɗaki? Kuna fahimta? Kin taɓa share wa sirikarki ɗakinta? Ko ki na? Ko wanke-wanke ke ɗakinta da buƙatar wanke, ko kayanta sun yi da take kwashi ki wanke ki goge? Wannan fa uwarki ce ita ma fa. Zai maki daɗi a ce wulaƙanta uwarki ko ubanki? Ba zai maki daɗi ba. To kina ganin yana da kyau a ce dan kin mallake shi ki wulaƙanta nashi iyayen? Ina fata kun fahimta. Ya ku mata, wallahi ku gyara wannan halaye din, saboda wasu abubuwa da kuke su ke leading zuwa ga wuta. Dama annabi ya faɗi cewa mata su ne mafi yawa a wuta. To ƙoƙari muna maku wa'azi ne ku gyara irin wannan halaye din, ku samu halaye na nagarta wanda suka kai ku aljanna. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah dai sa mu dace, Allah kuma shi kiyaye. To malamai suka ce dai wannan makirci plus makirci ne. Makirci in mai kyau ne ya halasta na fidda abin nan, in kuma mummuna ne to wannan bai halasta ba ai wannan aiki din. Allah sa mu dace. Wannan kuma akwai fa'idan da Allah ke cewa qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai, shine irtikabu akhaffa dararaini, fadawa cikin matsala mai sauƙin ɗayan matsaloli guda biyu. Idan aka bari yana cikin gari yana cikin bala'i, zuwa gidan yari shi ma menene? Bala'i ne. To da ya bar kanshi cikin waɗannan mata ɗin su jefa cikin bala'i na alfasha, da kuma mene, da kuma a ce koma gidan yari ta wa'azi fa, wanne fi masa?
Zuwa gidan yari bala'i ne, faɗa alfasha bala'i ne, to amma zuwa gidan yari ya fi sauƙi. Kun gane? Shi sa ya ce Allah ka amsa mu addu'a, ka kauda ni daga wannan bala'in da suke nema. Allah sai an sha je gidan yarin shi fi masa sauƙi. A nan kuma za ka fahimci wata matsala inda ya ce wa illa tasrifi anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akun minal jahilina. Idan har baka kauda bala'in gare ni ba, to zan karkata zama cikin jahilai. Kenan ba wani da game da wannan matsala ta alaƙa tsakanin mace da miji, namiji, ta alaƙa tsakanin sabo da mutum da zai ce shi wa ya tsira, sai da mene? Sai taimakon Allah ta ka tsantsan. In ba ka ba sai ce ai ni annabin Allah ne, wallahi ba su isa ba, sa yi su gama. Amma sai ga bari kauce, yana tsoron faɗa wannan bala'in. Shi sa shari'a ta sa maku iyaka tsakanin maza da mata, alkhalwa, warewa da cakuɗai da muka magana a ƙasar na biyu ne ko na uku ne. Shi sa shari'a ta sa iyaka tsakani domin babu aminci. Ba sanin ke ce ai ni wallahi ina da hadisai da ayoyi a kaina. A'a, kaffa kaffa dai. Ina fata an fahimci wannan abun. Eh, a kiyaye dai shi fa zama lafiya. Allah samu dace. Innahu huwa samiul alim. Sannan wani na ce ma kuma yana ramar cewa Allah mai ansar addu'a bawa ce, Allah mai ansar addu'ar bawa ne. Duk bala'in da kike ciki, ki saba da roƙon Allah Maɗaukakin sarki, domin kun ji an ce fastajaba lahu rabbuhu fassarafa anhu kaidahunna. Allah ya amsa mashi ya kau da makircin su. To ki saba da addu'a da halin ke ciki, musamman wannan wata na Ramadan da muke ciki, wata ne da Allah ke ansar addu'a sama da sauran watanni. Kun fahimta? Ki saba, kin ga a wannan wata din in kina azumi lokaci na ansa addu'a, lokacin buɗe baki lokacin na sa addu'a, cikin dare lokacin na sa addu'a, sannan ke karatun Qur'ani lokacin addu'a. Ma'ana lokuta ne kusan ko da shi na ansa addu'a. To ki dage kada a ce wannan watan ya mutu baki da nace wa Allah madaukakin sarki jan sai an sha buƙatar ki ba. Ki ta yi, ki ta yi. In ba ke larabci ba, ki da Hausa da ke ba yaran da Allah baya ji. Kun fahimta? Haka tafanci Allah duk yana ji da su abin nan, canisanci duka, duk wani yare Allah na ji. To in baki da Hausa ba ke larabci ba, sai ki da wanda ke ji. Kun fahimci wani abun ko? Allah ya sa mu dace. Na'am malam, bismillah. Summa ba da.
بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Na'am.
ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. ذلكما مما علمني ربي. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allah madaukakin sarki sai ya fara ba mu bayani kuma game da zaman gidan yari.
Idan Allah ya kai mutum gidan yari, Allah kiyaye. To ya kuma za a fuskanta kenan? Allah ya ce summa ba da lahum min ba'di ma ra'awul ayati. Sannan daga baya sai bayyana gare su, ba da lahum ay zahara lahum, ya bayyana gare su, su suwa kenan? Imma lahum jam'i ne, ana nufin shi wannan al'aziz Misra ɗin, ko kuma lahum dukkan mazajen da matan suka faɗa cikin wannan matsala kenan. Badalam sai bayyana a gare su ba'da ma ra'awul ayati, bayan duk sun ga dalilai, al'ayatu na ad-dala'il, sun ga dalilai tsaf na cewa Yusuf dai ƙarya ake mashi, ba abin da ake danganta mai ba shi da alaƙa da wani abubuwa ɗin. La yasjununnahu, cewa kawai su je su ɗaure shi a gidan yari, hatta hin, har zuwa wani lokaci, a kai shi gidan yari har tsawon lokaci tukuna. Me yasa? Za mu zo mu ji insha Allah ta'ala. To ana haka, wa dakhala ma'ahu sijina fatayani, ana wannan hali sai wasu samari guda biyu, fatayani, fatan guda ɗaya, fatayani guda biyu, haka ne ko? Fadakhala ma'ahu sijina fatayani, sai wasu matasa guda biyu suka shiga gidan yari da Annabi Yusufa. Kaga su uku suka shiga kenan. Qala ahaduhuma, ana nan ɗaya daga cikinsu sai ya ce, inni arani a'siru khamran, lalle na ganni ina tatso giya. A'siru, at-ta'sir shine tatsa, suna yana tatso giya. Ba a nono ake tatso ta ba, daga mene? A tara da inabi da suwaye, a yi kirɓa ta, a tatse ta, a tace, abin da yana yi kenan. Wa qala al-akharu, ɗayan kuma sai yake cewa, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan, ya ce na ganni, wannan suna bashi labarin mafarki ne. Ɗayan ya ce na ganni ahmilu fawqa ra'si khubzan, ina ɗauke da khubz, gurasa, fawqa ra'si, a kaina, wata ƙato gurasa ga ta nan a kaina. Ta'kulu ɗairu minhu, tsuntsaye suna zuwa suna caccaka wannan gurasa da ke kaina. Nabbi'na bi ta'wilihi, ya kai Yusuf, ka ba mu labarin fassarar wannan mafarki namu. Shine nabbi'na bi ta'wili, ai bi ta'abirihi, ka ba mu labarin abbara fassarar mafarkin da muka gani. Inna naraka minal muhsinin, domin kai ɗin nan mun ga cewa kana cikin mutanen kirki, kana ga mutane masu ihsani. Ishara kan me kenan? Ba daga shiga suke mafarkin ba, ma'ana har sun daɗe a gidan yarin, sun saba, sun ga irin kyakkyawan hali nashi, a iya kawo mai abincin yana jin wa ma a yi raba mutane, duk yana gababin ihsani. To sun ga wannan kyawun hali na Annabi Yusuf. Allahu akbar. Qala, sai Yusuf ya fara masa shimfiɗa cewa la ya'tikuma da'amun, ba wani abinci da zai zo a gare ku, illa turzaqani, wanda za a azarta ku shi, illa nabba'tukuma bi ta'wili, face sai na ba ku labarin, na ba ku bayani game da ma'anar wannan abinci da za a kawo muku, qabla an yatiya kuma, kafin ma ya zo muku. Misali, in yau za a dafa masu zogale ne, to kafin a dafa zai ce zogale za a dafa muku, kai za ka samu adadi kaza, kuma ga fa'ida, ga kaza, ga kaza. Wannan ana ce tauɗi'a, yana ba su shimfiɗa, kun fahimta, na su ƙara sakan cikin cewa da mene, da karatun Yusuf ɗin da bayanan nasa. Shine la ya'ti kuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma, sai na ba ku fassara shi kafin a ce abincin ya zo gare ku. Amma fa wannan ka ku ɗauka wani sihiri ne ko wani abu ne daban. Zalikuma mimma allamani rabbi, wannan abu da kuke gani daga cin abin da Allah Ubangiji na ya sanar da ni. Kun fahimta? An shiga babin da'awa kenan kuma. Eh, Allahu akbar. Wannan gaskiya abin da manzo Allah faɗa kenan. Shi mumini duk inda ya tsinci kanshi daidai ne, duk inda ya tsinci kai ko to shi riba ce gare shi mumini. Gashi a gidan yari ya fara mene da azalikuma mimma allamani rabbi. Oh, sai su ce to kana don Ubangiji wanda ba namu ba kenan? Eh, wannan gumakan da kuke bauta ba ubangizai na ba ne. Ya fara shimfiɗa masu hanyar da zai cire su daga mene, daga bautar gumaka da suke yi, su dawo bautar Allah Maɗaukakin sarki. Kuma su nuna masu cewa bayan da ake riyawa cewa prophecy ne ko kuma mene suke cewa mene, Mu'jiza da su kamar coci zaka suna da an mu'jiza, sai fasto ce, "Come and see wonder, showing the miracles." Zai ba da, zai nuna mu'jizoji na ƙarya, sai je tsafe-tsafe. Akwai bokan da mun san su, akwai da tsafe-tsafe suke. In suka jan wani malami ya iya tsafi, wallahi lalaba suke da dar da motoci zo su labe shi, da Allah an ce ka iya kaza da kaza, a dan ba mu dafa'i. Kiristoci fastocin nan fa zuwa suke samu malaman mu yan tsibbu na gari fa, suna koya masu makirce tsafe-tsafe. In zai su yi wannan tsafin, sai su burge mutane a ce, "Eh, fasto na fa is a prophet, akwai waraka a ciki." Matsafa ne na ƙarya, da ƙarya suke cin addinin. Akwai wani malami ba Kano haka yi, ya haɗa masu, ba ko na gan sun ta mutum sai gana kyar yana kyarma ba, sai ga ya faɗi ko duk tsafi ne. Kun gane? Da munjiriya ake haɗa. Kun san munjiriya ai ko? Eh, wani kifi ne mai shocking, kifi ne ai, ana ce electric fish ake ce da shi ko? Kifi ne mai shocking, in kika kama shi ba ki riƙewa ba, saki zaki, kana kama ka ji gar haka. To munjiriya ake kamawa a haɗa laya da fata da wasu abubuwa a yi boto, ta yadda da an dama sai ji wani gir ɗin haka, sai ji vibration. Kai, su fastoci an iya cuta malam. Kun fahimta? Wallahi duk malamin da yake suna su bokancin akwai ci, ba irin namu ne za ga mutum ya shekara 10 yana boka ba, yana cin tsiya. Kun fahimta? Wallahi haka suke haɗa a ba da kuɗi da yawa, sai ga sun ɗauki malami sun mene, sun bashi kuɗi da yawa, ana masa abin nan. Akwai wani malami haka suka ce an yana tashi a kuɗin nan, wai malam to mu ba ka taimaka mana ba, kai kaza kaza kaza. Wai suna matsa mai sai ya taimaka, ya ce ai shi baya wani tsafi. Suka ce a wallahi ba su yadda ba, saboda su za su duk wanda ke tara mutane tsafi yake yi. Boka na wannan har mutane suke kafewa su dasa a coci, a kashe mutum a binne a coci saboda su taro mutane. To annabi sai yana so cire irin wannan tunanin. Kuma al'adarmu ai ana ganin kamar malamai da waliyai suna da iko yin wasu abubuwa, ko ba haka ake ba? Sai a ce wali na tashi sama, Shehu Inyasi ko kuma Shehu Tijjani, wata mata tana daji, Wani zo zai tare ta a dajin, wai ta ce Shehu Tijjani, wai Tijjani yana fa garin su Tilmisana, ita kuma tana can wani daji, wai sai cire takalmin shi daga nan, wai sai wurga takalmin, wai kamar ka ce shi yana Maiduguri, ita tana Lagos misali, wai daga can ta kira shi ya ji, shine wai sai cire takalmi sai jefa takalmin, ya ji ya gano takalmin ya ta tafiya wowol wowol, daga nan ya wuce Zaria, ya wuce Kaduna, ya wuce ina ne, eh, ya je samu wancan mutumin, rafta mai aka, mutumin sai faɗi ya mutu. Shikenan wai sai ta taho kuma, wai ran da dawo gari tana ba labari, oh kaga Shehu wata ran ina nan ina abin nan, wani ya tare na kira Shehu, sai Allah ka sai ga wani takalmi, sai ce ah, ku ba ku ran da na cire takalmi na jefa ba? Suka ce to ai abin da ya faru kenan. To kaga wannan da yawa mutane sun believing da irin wannan khurafat din na ƙarerai. To Yusuf dan ya tunkuɗe wannan ƙarere da wannan khurafat din, sai ce a zalikuma mimma allamani rabbi, ni annabin Allah yana ga cin abin da Allah ya sanar da ni, ba yin kaina ba ne kenan. Kun fahimta ko? Zalikuma mimma allamani rabbi, wannan yana daga cin abin da Ubangiji na ya sanar da ni. Kuma ku sani inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, ni na bar addinin da mutanen da ba sa imani da Allah. Duk waɗanda ba su imani da Allah ba, ni na riga na rabu da addinin su. Da haka addinin da kuke da ku da sarakunan gargajiyarku, ba ni ba wannan addini din. Kun fahimta me yasa ya samu damar haka? Saboda ya riga shin faɗa wani ya building confidence da trust a cikin zukatansu game da shi. Kun fahimta ko? Sai ya fara ruguza addinin da suke a kan shi. Inni taraktu millata qaumin la yu'minu billahi wa hum bil akhirati hum kafiruna. Kuma su game da lahirarsu suna ga tun wanda suka bulta cewa Allah madaukakin sarki. Sai ce wattaba'tu millata aba'i, ni na bi addinin iyayena. Kun fahimta? Millata abai, ai dina abai, na bi addinin iyayena. Saboda iyayen shi duka gaba ɗaya menene? Annabawa. Annabi Yaqub annabi, baban shi Annabi Ishaq annabi, baban shi Annabi Ibrahim annabi, duka annabawa ne.
Nabiyullahi Ibnu Nabiyullahi Ibnu Nabiyullahi alaihi salatu wassalam, Ibnu Khalilillah. Don haka da aka tambayi manzon Allah, ayyun nasi akram, man akramun nas, wa yafi kowa daraja, waye first class a cikin mutane? Sai mu ce dan shugaban ƙasa ko koko ko dan yallaɓai mai martaba. Annabi sai ya ce a'a, Annabi Yusuf ya fi kowa karamcin wannan ɓangaren kuke magana na family, domin shi annabin Allah, baban shi annabin Allah, baban baban shi annabin Allah, kakan baban shi annabin Allah. To in dai sansala ce, ba wanda tafi wannan, ba wani taɓa haɗa irin wannan abin. Eh, sai Laraba suka ce laisa an hadha nas'aluka ya Rasulullah, ba wanda muke tambaye ka ba, abinda muke tambaye ka shine a cikin mutane. Sai ce oh, ma'adin Arab. Sannan ci gaba da masa wannan bayanai din. Amma da Annabi Yusuf sannan kuma ya dama ya ce na ba addinin iyayena, saboda iyayen dukkan su me suke yi? Musulunci suke yi. Shi wata batu millata abai, na bi addinin iyayena Ibrahima. Ai kuna da bani Ibrahim, baban na shine Ibrahim. Gaban da gabata maku tun farkon karatu cewa ya halasta ka ce da kakanka mene? Baba. Kun fahimta ko? Millata abai, na bi addinin babanni na Ibrahim wa Ishaq da Annabi Ishaqa wa Yaquba da Annabi Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay'in. Mu gidan annabawa bai dace da mu ba a ce mu haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani abu. Zalika, kun ga wannan addini da muke yi, min fadlillahi alaina wa alan nas, yana daga cikin falalar Allah Maɗaukakin sarki akan mu annabawa, sannan kuma falalar Allah ce ga mutane aiko masa da annabi ya koya masa addini. Wannan falala ce ga mutane. Walakin akthar nasi la yashkurun, la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba sa gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan abin da ya masu. Mafi yawa sai sun mene? Sun shirka. Wa ma yu'minu aktharun nasi illa hum mushrikuna. Mafi yawan mutane ba sa imani tsantsa sai su dan hada da shirka. Kun fahimci wani abun ko? Yanzu dai zuwa yanzu Annabi su ya fara da'awa a gidan yari, yana wazi a gidan yari. Yanzu ya fara manta da mene? Matsalar Zulaiha da matan gari. Yanzu an fuskanci wani aiki kenan. Yanzu ka shi sa mumini, ku lura, duk sanda aka mai makirci, makircin ƙarshe kan juya kuma mai alkhairi ne. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu zaman Annabi su a gidan yari ya zama masa alkhairi ta hanyar ya haɗa addinin Musulunci da yake a gidan yari ɗin da kuma kyautata wa mutane. Wala alama malamai suke cewa ma ƙarshen shi ma wajen sai da aka fidda mai sai da gidan yari zama empty, saboda mutane duk ba mujrimai, an musuluntar da mujrimai ɗin, an gyara masa halayensu. Mutum ɗaya ya shiga gidan yari, wannan ya buge wane, wane ya sace kaza, duk an masu wa'azi sun tuba daga wannan aikin, duk sun gyara mutanen kirki. Ina fata an fahimta, Allah samu dace. To sai mu koma kan farkon aya mu ga irin fa'idoji da ke cikin waɗannan ayoyi din, musamman sun da Allah ce summa badalahu min ba'd ma ra'awul ayati, sai ya bayyana gare su bayan sun ga cewa Annabi so ya kuɓuta daga abin da ake tumansa, la yasjunanu hatta za su binne, za su kule sai wani lokaci. Sai malamai suka ce wannan abin da ya faru shi ma makirci ne aka sake shirya Annabi Yusuf. Yanzu tunda ta tabbata bai wani laifin ba, idan aka bar Yusuf yana yawo a cikin gari, za a ganin shi, za a ringa cewa mene? Za a ringa zagin matar sarki da matan manyan mutane ko? Eh, da cewa sun zama fasikai, suna neman Yusuf da fasikanci. To sai aka yi wani abu burin burin kanke da bori, shine sai aka ce a kulle shi, don haka ya ɗan nuna alama shi ma kamar an kama shi laifin, amma ba an kama shi laifin ba ne, amma kulle shin yana cewa kamar mene, wawaye sun ɗauka cewa saboda an kama shi laifi ne aka kulle shi, sai sassauta tuhumar da ake wa matan manya a gari kenan. Ina fata kun fahimci wannan abun, Allah shi kyauta. Wannan malamai suka ce dalilin sa aka sa Annabi Yusuf a gidan yari kenan. To inda Allah ya ce wa dakhala ma'ahu sijina fatayan, nan sai aka ce wasu matasa sun shiga gidan yari tare da Annabi Yusuf. Malamai suka ce wannan ma yana cewa kenan ba fa dole ba ne duk wanda aka gani a gidan yari a ce mai laifi ne. Gidan yari ba gidan taruwan masu laifi ba ne. Ta yiwu ka je ka saba gidan yari akwai waliyan Allah ma an kulle su a ciki, kamar yadda Yusuf annabin Allah ne, bai laifi ba aka yi shi.
Za mu ji waɗannan matasan guda biyu da aka kulle a cikin gidan yari ɗin su ma cewa su ma ba su da laifi. A ɗaya daga cikinsu bai laifin da ake tuhuma shi ba, amma kuma gashi a gidan yari. Da haka ba dukkan wanda ke gidan yari ba ne, ba dole kai shi da kayan bursuna za ka ɗauka cewa mai laifi ba ne. A gyara wannan tunani ɗin. Wani ma bawan Allah ne, mutumin kirki ne, zalunta shi aka yi. Allahu akbar. Malam Jafar labarin wata mata daga Saminaka, irin sun je wajen wa'azin gidan yari ɗin nan, suka same ta a gida sama da shekara, danginta ba a san inda yake ba, ba a san inda take ba, ana ɗauka ma ta mutu. Ta shigo mota, ta samu bazawari zai aure ta, za ta faɗa danginta a Kano. Mota ta lalace. Shi sa ba a san mace tafiya ta kaɗai, jama'a, haramun ne ma. Mun sha gaya muku wannan magana, haramun ne mace ta kama hanya tafiya da za a yi ƙasaru, ita kaɗai ta kama ta tafi, babu kyau. To wannan mata ta tawo ita kaɗai daga Saminaka zo Kano ta faɗa, mota ta lalace, ba su zo Kano ba sai cikin dare, wajen ƙarfe 12 dare. Kun fahimta? Kuma da kwatance za ta zo. 'Yan sanda na kame kawai aka kama ta, ba wanda zai zo ya belinta. Ɗan sanda ba mai beli, me zai kenan? Sai aka yi alƙali, sai a ce an kama sai yawon banza, aka kai ta gidan yari. Gidan yari fa malam, sama da shekara tana gida, ba a yanke mata hukunci ba, ballantana ce ta gama gidan yarin ta zo ta koma ta nemi danginta. Haka nan take nuna gidan yari, sai da su Malam Jafar suka je suna bincika, sannan aka mata ce ita ga abin da ya faru da ita. A je kuma gidansa a tambaya, gashi gashi, yanzu ma dangin ba san inda take ba. To dan ka ganta a gidan ka ce wannan mai laifi ce kenan? Lallai ana taruwa da masu laifi a gidan, amma ba dukansu ba ne. Wannan kuma na nuna cewa ya kamata masu arziki a cikinmu su ringa zuwa gidan yari suna ba da tallafi, suna bincikan matsalolin mutane. Wani rikicin gida ne, wani kuma rikicin jari ya karye masa, ba da gangan ba, za a kai shi gidan yari. Tara ce wani bata wuce naira 10,000 ba, wani 5,000, amma sai shekaru a gidan yari. Alƙalan sun zalunce shi, 'yan sandan sun zalunce shi, ya rasa wanda taimake shi. Kai ka je ka taimake shi. Nawa ne tare aka yi ma? 10,000 ka fitar da shi, 5,000 ka fitar da shi, 50,000 ka fitar da shi. Allah zai biya ka lada akan wannan abun. Lokacin da aka kama Malam Albani aka sa shi a gidan yari saboda zalunci, Allah ya tsine waɗanda suka yi wannan abu, Allah ka haɗa su da bala'i. Mu dama mun faɗa cewa faɗa da mu faɗa da kuturu ne. Muna maimaita wannan magana ta shiga kunnen duk wanda ke shirin faɗa da mu, ya san mu ba a gamawa. Na faɗa ran cewa mu fa ba ustazai zalla ba ne. Kun fahimta? Ba wanda za ka zalunta ba ne ka ce a to shikenan ai wal afina anin nasi. Mun fi ka sanin wannan karatun, mun san kuma inda ake aje shi. Kai kuma baka san da ake, sai in zaka cuci mutum ne sannan zaka jawo wannan karatun. Haka suka Mala Albani fa, wai an kama shi an kulle haka kurin zulman wa udwan, kwanaki da yawa yana gidan yari. Sarkin Musulmi bai sa baki akan matsalar ba, Sarkin Zazzau bai sa baki akan matsalar ba, wanda ya sa baki sai mu ɗaliban shi ne muka ɗauki ragamar ya zami da wannan matsalar. Kullum muna kan hanya Kaduna, ina ne, Abuja, ya za a shawo kan matsalar. Sai suka mun ɗauki matakin da shari'a ta tattala a ƙasa kuma za mu ci nasara. Wasannan shine aka fara aiko Malam Albani, to wallahi tallahi ai kai malami ne, iyaye malamai magada annabawa, a haƙuri cinikin annabawa, za a cuce shi. Ya ce a yanzu ku san da aya da hadisi, ai ba da aya da hadisi kuka kama ni ba. Kun lura fa, aya da hadisi aka amfani shi aka Malam Albani? Da turanci ko? Ya ce to mu je mu ta turanci, boko ce, mu je mu zuba da ku kawai. Amma ni ya ce sarkin musulma ya sani ne, ya san da ni a mabiyan shi aka kama ni, bai ce kuma sai da aka gama zalunta ta sanar yake da bakin magana. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka yanzu gwamnatin tarayya a bisa zalunci ta kama wani malami, Sheikh Malam Idris Abdulaziz na Bauchi. Zalunci kawai, saboda kawai siyasar da yake ba wadda gwamnatin tarayya take yi ba. Ya yi zaɓe, ya goyi bayan wata gwamnati, an kada gwamnatin Bauchi, gwamnatin jiha ta Bauchi. Saboda wannan kawai an zo an ƙirƙiro wasu sharrori an makala mashi.
Wai yana train ɗin 'yan ta'adda, yana da wasu abubuwa kaza da kaza. Mutumin da wayannan yara da wayannan security nashi da ya tattala sun taimaki ƙasar Bauchi gaba ɗaya tun ana lokacin Boko Haram har yanzu ana rikici, suka je suna iya sulhunta matsalolin da 'yan sanda ba su iya sulhuntawa. To ku gyara 'yan sandan, ku zama masu iya sulhu mana. Saboda zalunci an kama shi, ana tuba shi da wani waya yana tunanin wai ana gwamnati guda biyu ko menene da menene a garin Bauchi. Alhalin wa'annan 'yan wannan security na suna da rijista, sai da aka masu rijista da komai, duk makaman da suke aiki sai aka masu rijista. Ba wai zaune suke aka kurin ba a san abin da suke yi ba. Amma saboda zalunci a fito a faɗin kama shi dalilin siyasa ne, an ƙi a faɗa, sai aka makale da mene, da wani gana wai security da wai abin nan. Ni ban taɓa ganin mahaukaciyar gwamnati irin ta Najeriya ba. Mahaukaciyar gwamnati waɗanda ke taimakon ta su da su take faɗa. Yaushe in mutum irin Malam Idris Al-Aziz, wanda ya gina asibiti mai bene hawa uku, yana taimakon mutanen Bauchi, yana da makaranta ‘ya'ya da marayu, ka je ka tambayi mutanen anguwarsu don ke matsala zai zo Malam Idris ya mashi maganin matsalarsa. Ga firamare, ga sakandare, ga NCE, ga diploma, duk ya ƙirƙira taimakon gwamnati a ƙasa. Wai shi za a kama kawai saboda matsalar siyasa ta zalunci kawai. Wahayi aka ce sai an zaɓi gwamnati kaza, sai an zaɓi fati kaza, cewa aka dole sai an zaɓi APC ko CPC, mai sunanta APC? Mutum ce APGA zai yi laifi? Ina fatan fahimta. Zulman, saboda zalunci an kama shi. To abinda muke cewa shine, tun kafin Juma'a muna kira gwamnatin tarayya da duk DSS da suka ce sun kama shi, masu sallama wannan bawan Allah. In ba haka ba, su fito su ga duniya abin da aka kama shi da shi, su tabbatar wa duniya a gani. Amma ba haka ba, wallahi za mu ci gaba da aika masu miyagun addu'o'i, kuma Allah zan sha addu'a insha Allah ta'ala. Sai mutum yayi da na sanin rayuwar shi a duniya gaba ɗaya. Duk wanda ke da hannu a nan, kowaye, ko ɗan siyasa ko jami'in tsaro, wallahi za mu ci gaba da aika masa da miyagun addu'o'i. Mazan maza su saki Malam Idris Abdul Aziz. Shawarar muke ba su kenan. Su je kuma su tambayi waɗanda suka karo da Malam Albani wani hali suke ci a yanzu, su bincika su ji me makomar rayuwarsu, ya ta kasance da mu da su. Kuma mu ƙyale su ba yanzu, yanzu ma muna ƙara aika masu da wasu addu'o'in. Kuma Allah kun yi sa'a muna karanta Ƙur'ani da hadisi ne. Allah sa'ad da kuka kenan. Muna bin manhaji na salafiyya, manhaji as-salafi. Ba da ka wallahi da ƙarya ko ta sha ƙarya. Na fata an fahimci wannan abin. Da haka na farko muna addu'a ga shi Malam Idris Abdul Aziz, Allah ya fito da shi lafiya. Ana dai ta gaya mana cewa lafiya shi lau, ba abin da shafe shi. Ina fatan fahimta. To muna addu'a gare shi, Allah ƙara mai lafiya, ya ƙara mai tsawon, Allah kunyatar da maƙiyan shi da mahasadan shi. Wanda ke da hannu a cikin wannan abin kuma, Allah ka ɗora ka haɗa su da bala'i. Allah ka hana su abin da suke nema a wajenka. Allah, yanda suka takura shi suka raba su da iyalan shi, Allah ka takura su ka raba su da abin da suke nema su ma. Sannan kiran da muke shine cewa kuma ɗaliban shi na Bauchi da dukkan musulmi, kar wanda ya fito ya zanga-zanga ko ya ɗauki ko da kara, ku bar su a dilin da su ta yadda suka bullo abin. A dai shiga da addu'o'i a masallatai da makarantun islamiyya. Wannan 'yan gutsa-gutsan yaran da ba su fara wa Allah zunubi ba, a sasi ta addu'o'i. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Ina gan za mu ɗan ja birki a nan wajen, amma ga tambaya wasu ta rubuto. Assalamu alaikum malam, menene a hukuncin mai ciki da ta sha azumi da mai shayarwa? Shin za su ciyar ko za su rama? Ina son ƙarin bayani. Wannan bayani a wannan makaranta an sha sanin shi. Fahimtar da muka ɗauka, malamai suna da fahimta guda biyu akan matsalar. Matar da ciki ya sa ta sha azumi ko shayarwa ya sa ta sha azumi, kun fahimta?
Malamai karin shi farko sun ce za ta rama bayan lokacin shayarwar ya wuce ko kuma cikin ta haife shi, sannan samu dama ta rama. Jumhur suna tafi akan wani abin, amma an samu asari daga sabon manzon Allah akalla guda biyu, Abdullah dan Umar, Abdullah dan Abbas. Wayannan sabai sun ba da cewa matar da take da shayarwa ko ciki, idan ta tashi ba za ta rama ba, ciyarwa kawai za ta yi. Da haka wuni na yi kawai ta ɗauki abincin mutum ɗaya ta bayar, ya wadatar. In ɗan ya ta bayar, sai da ba da mudunnabi guda biyu ya ishe ta, shikenan ta gama insha Allah ta'ala. Kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Akwai tambaya ɗaya ita ma da aka rubuto jiya, sai dai na kara. Assalamu alaikum malam, na yi sallah tara na sallah tara tara na yi sallah tarayu, sai na roƙi Allah, ina tawassuli da wannan sallah Allah ya biya mani buƙata akan wani yaro da Allah ya bani wanda baya jin magana, da kuma miji wanda shi ma mai wani hali ne na daban. To malam, babu laifi kuma zan iya yin tawassuli da azumi na wajen biyan bukatu na? Haka ne. Wannan mata abin da ke tambaya shine, e ba sallah ta tarawihi ko ashan, ta yi tawassuli da wannan Allah ya shirya matsanta wanda baya jin magana, wannan laifi ne? Ba laifi ba ne. Ya zo a cikin shari'a musulunci, mutum na yin aikin alkhairi ya roki Allah da aikin alkhairin sa. Mun kanta a Riyadu Salihin, masu zuwa karatu ranar Juma'a kenan, cewa wasu mutane da Allah ya sa suka kogo rufe su, kun fahimta, sun yi addu'o'i da ayyukansu na alkhairi, wanda bai ya iyaye, wani kuma ya tawassuli da mene? Taimakon wani bawan Allah ya ja mai jarinsa, wani kuma da kin aikata laifi da yi. Da haka babu laifi ka ɗaga hannu ka yi addu'a da wani ibada da kai kasan kayi don Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka biya mu buƙata. Shari'a ta tabbatar da wannan, ya halasta, sunna ne yin haka ɗin. Kun fahimci wannan abun ko? Sannan dukkan ibadu, ba wai tarawihi ba, za ki addu'a da wannan ibadun gaba ɗaya. Haka ma mijin shi ma da zama wanda yake wani mai hali murɗaɗɗe, to haka za a ta haƙuri matuƙa yana kula da sallah da sauran abubuwa ɗin, sai a ta addu'a Allah ya kare ku daga, ma'ana Allah shirya da wannan mutane ɗin. Kun fahimci abun? Za ki yin sadaka don Allah biya maki buƙatarki. Kun fahimta? Ibadar dare, azumi, biyayya iyaye da dai sauran irin abubuwan duk za ki iya haɗawa saboda mene? Neman biyan buƙata wajen Allah Maɗaukakin sarki da ayyukan alkhairi. Allah biya mana buƙatunmu, wanda ke da matsaloli Allah ka yaye mana. Muna addu'a dukanmu, dukan muna da yawa cewa Allah shi mana zuri'anmu gaba ɗaya. Duk wanda ke da ɗa wani kangararre ko maraji, Allah ka shirye mata ɗanta ya Allah. Allah ka ɗora shi bisa daidai. Duk da ke da wani miji murɗa murɗa, Allah ka daidaita lamarin. Allah ka daidaita mashi ya zama su fahimci juna, a samu rayuwa mai kyau. Duk wanda ke da wata bakala ko wata matsala ta kishiya ko rashin zaman lafiya ko rashin amsa wajen iyayen miji ko ne, Allah ka yaye mana wannan matsalolin gaba ɗaya. Duk bukatunmu na duniya kiyama Allah ka biya mana. Allah muna tawassuli gare ka da ayyukanmu na alkhairi, muna tawassuli sunayenka kyawawa da sababinka mafiya ɗaukaka ya Allah. Allah ka sa mu cikin wanda kake yantawa a wannan wata ya Allah. Allahumma ij'alna min utaqaika minan nar fi hadha ash-shahr ya rabbal alamin ya arhamar rahim. Allah ka sa mu cikin waɗanda ga wannan mun yi bai bai ba mu ba shiga wuta kenan sai aljanna. Allah ka biya mana bukatun ya Allah. Allah duk wanda ke wata matsala Allah ka yaye mana matsala ya Allah. Allah ka biya mana bukatun ya Allah. Muke subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatu sai goben Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.